Wa gayyaru ba'daka, qad baddalu wa gayyaru ba'daka. Sun canja addini, sun jirkita shi a bayan kabar duniya. Sun ƙirƙiri waɗansu sabon abubuwa fil, sun zo sun ba su waɗansu ladaddaki da kai Allah bai faɗa ba, kai manzo Allah baka faɗa ba. Ko ba gane ba ne? Sun ce ga wani abu da ya fi ka karanta Qur'ani sau 6,000, wani ɗan guntun abu bai kai shafin nan ba. Haka suka gaya wa duniya, haka suka tsaya kuma kai da fata sai sun gamsar da al'umma akan wannan abu. Kai, Allah sa shiriri ta ma ba ta ba. Kuma an yi, an yi, an yi hujjar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, an je nan an faɗa, an koma nan an faɗa, amma har yau al'umma sai ƙara gujewa abin suke yi. Ai Allah ya yi wa al'umma hankali. Wannan Ƙur'anin mai girman daraja, a mazaje ma sai gwani, sai wanda Allah ya wa baiwa yake iya karance shi. Kuma shine zaka zo da wani ɗan rubutu bai kai shafi guda ba ka ce ya fi Ƙur'ani, waye zai yarda da kai? Ka tsaya ne kai ta wahalarka, kana bayani ana kallon ka mahaukaci. Ka san a duniya ba abin da ya fi ciwon ciwo irin kana kallon kanka mai hankali, mutane suna kallon ka mahaukaci. Wannan abu akwai ciwo.
Allah ne ya tona.
Wallahi Allah ne tona asiri. Ashe kai ba ma ka gane addini ba, wanda bai kai ka ba karatu kuma wai ya fi ka fahimta. Da Allah akwai abin haushi ko wanda bai kai rabin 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 ka ba a karatu kuma wai ya gane abin da kai baka gane ba. Wani karatunsa a iya ahalari ɗaya ya tsaya, amma ya fi wanda yake kakatu ya tara littattafai himi, yana ta karantawa, yana ta muraja'a, yana hana ido ido bacci. Mai karatun ahadari kadai ya fi shi fahimtar addini. Wannan halin ake a wannan ƙasa a yanzu. Wallahi ka ji mutum ana ta kuranta shi a duniya, ko ina ma an san shi, amma dabanci da wawanci da irin yadda yake karya gaskiya, wannan yasa aka san shi, amma ba dan ya gane gaskiya ba shi din. Allah ke. Dan haka ya ce wa kadha siratu yumaddu fawqa jahannamin. Haka nan siradi za a zo a miƙe shi akan wutar jahannama. Jisrun a'la jahannam, wata gada ce za a zo a ɗora ta akan wutar jahannama. Ko gane? Yace fa muwahhidun na ji, duk mai tauhidi mai kadaita Allah zai tsira, ma'ana zai tsallake. Wa akaru yuhmalu, amma wancan ɗayan da ba shi da tauhidi, wannan kam za a jinkirtar da shi akai ya kasa kaiwa labari, daga ƙarshe ya wuntsula wutar jahannama. Allah ka ke. La ilaha illallah. Yace wan naru yaslaha shaqiyyu bi hikmati, wuta kam shaqi marashin arziki zai shige ta bi hikimatin. Kun gani? Da wata hikima da Allah ta'ala ya shirya. Wa kadha taqiyu ila aljinani sayadkhulu, haka kuma mai jin tsoron Allah zai shiga cikin aljanna. Kun gani? Wannan hikimar Ubangiji ta'ala ce ya ware shaqi zai shiga wutar jahannama, sa'idi ko taqi zai shiga aljanna. Abin da yasa ya faɗa maka wannan, dan kakkace tiran gini tiran zane, tunda aka halicce mu an ware yan wuta, an ware yan aljanna, dan haka ba sai na yi ibada ba, ba sai na ji tsoron Allah ba. Kun gane? Kawai abin da Allah ya rubuta shi za a yi. To baka biyo hanyar ba. In dai kana so ka shiga aljanna, bauta za ka yi. In dai kana so ka shiga aljanna, tsoro za ka yi, tsoron Allah za ka ji. Sai ya ce wani kulle hayyan aqilin fi qabrihi amalin yuqarinuhu hunaka wa yus'alu. Kowane mutum wanda Allah ya bashi rayuwa, ya bashi hankali, to a cikin kabarinsa, kun gane, akwai wani aiki wanda za a kwatanta a tambaye shi. Za a tambaye ka, za ka ba da amsa gwargwadon bin da kai wa Allah a nan a duniya. Kun gane maganar? To shine a karatunmu na jiya, wai wannan tambayar da Allah ta'ala ya Ya baiwa manzansa ilimin ya sanar da al'umma cewa a sanar da mutane, duk wanda yake musulmi ya mutu, to ya sani da cewa akwai wani abu a ina? A kabari. Menene za a tambaye shi? Akwai tambayar kabari. Kun gane maganar? To sai ya ce shi wakilinsa a nan gurin, wanda zai wakilce shi, manzan Allah ne. Wai manzan Allah ne zai wakilce shi ya je ya shiga kabarin tare da mala'ikun nan masu tambaya. Kun gane? Shi Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, wai manzan Allah ne dan aikensa. Manzan Allah ne wai zai wakilci Shehu Tijjani ya shiga kabarin mutum tare da waɗannan mala'ikun masu tambaya, ya taimake shi da ya ba da amsa tun da shi ɗan Tijjaniya ne. A tambayar kabari fa ake maka zance. Wanda yake Tijjaniya, wanda ya mutu yana Tijjaniya, wai manzan Allah ne zai wakilci Shehu Tijjani a nan wurin ya shiga kabarin tare da waɗannan mala'ikun matambaya, tare za su shiga kabarin. Haka ya faɗa. Kayya, kun gane jama'a? Wannan yana daga cikin abin da sai ka rasa ma wace hujja za ka nema a gurin irin wannan maganar. Babu ita. Allah ke yi. Saboda kai ce haza tiqadi Shafi'i wa Malikin. Kaga wannan abin da ne bayani gaba ɗaya, wannan ita ce aqidar Shafi'i, kuma ita ce aqidar Maliki, kuma ita ce aqidar Abu Hanifa, summa Ahmad yunqalu, sannan Imam Ahmad bin Hanbali. Duka an kwafo wannan aqidun nasu gaba ɗaya. Kun gane? A iya abin da muka faɗa nan gaba ɗaya shine aqidun su. Yace fa inittaba'ta sabilahum, idan ka bi hanyar waɗannan bayin Allah. Ai yanzu misali a duniya nan duk wanda ka tuntuɓa, wannan ya ce maka shi ba maliki ne, mazhabar maliki yake bi. Musamman mu a wannan nahiyar, abin da zai baka mamaki, duk waɗannan waɗanda suka rungume bidiyo'i suke aikatawa haikan, da ka tambaye su sai su ce maka su ƴan mazhabar malikiya ne. Kuma wallahi ba su ba Maliku ta fuska aqida, ko ta kusa ko ta nesa. Aqidar su daban, aqidar Maliku daban. Kun fahimci maganar nan? Wani ya ce maka shi dan mazhabar Shafi'iyya ne, sai ta zama kuma aqidarsa ta bambanta da ta Imam Shafi'i. Wani ya ce maka dan Hanafiya ne mazhabarsa, amma aqidarsa ta bambanta da ta Imam Shafi'i. Kai ka san wata ɗaya da ake yi, sai mutum ya ce maka shi mutum shi ɗaya, shi kaɗai ne ba, sai ya ce mazhabar Malikiya yake bi akan abin da ya shafi hukunce hukuncen fiqh, amma akan abin da ya shafi aqida, babin tauhidi, wai wannan a nan gurin kuma mazhabar Ash'ariyya yake bi, Ash'ariyya. Ka gane? Kuma wai abin da ya shafi suluki kuma mazhabar Tijaniya shi kadai. Shi kadai. A aqida wanda yake bi daban, a mazhabar fiqh wanda yake bi daban, kuma wai a suluki ma, ka san me suluki? Ɗariƙar da yake tafiya akai. Da haka sai a ce al-malikiyu mazhaban, al-ash'ariyu aqidatan, at-tijaniyu ɗariƙatan. Haba bawan Allah, ba masa raba kafa. Ai kawai ka tsaya a inda ka tsaya. A fiqhu ka zama ba malike, to a aqida ma ka zama ba malike, shike nan mun haɗe. Ina fata an gane. Allahu akbar. Da ka ya ce fa in tabata sabilahum fa muwahhidun. Idan ka bi hanyar waɗannan malaman mazhaba guda huɗu da ya faɗa maka, to kai mai kaɗaita Allah ne. Wa in ibtada'ta, idan kuma ka ƙirƙiri wata taka sabuwa fil, Ko kuma kabu wanda ya ƙirƙiri tasa sabuwa fil, fa ma alayka mu'awwalun, bakka da yanda zaka kai wani tawili, bakka da makauta, kai dan biɗa ne. Allah ke. To wannan ita ce lamiyar Ibn Taymiyya, wacce a dunkule in aka bi ta filla filla ta haɗe duk wata aƙida ta tauhidi. In za a yi tafsili tafsili, to ta haɗe mazhabar Ahlus sunna gaba ɗaya. Ina fata an gane. Daga nan gurin kuma sai manzuma ta ita kuma Ibn Qayyim, wacce ita kuma waɗansu tambayoyi ne yawa 'yan Kiristoci 'yan mishan. Kun gane? Amma ina jin bari za mu yi sai gobe mu tashi akan ta. Eh, Allah ta'ala ya datar da mu. Ban sani ba ko da tambaya.